Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu, wanda Allah ya shiryar da shi babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci su tabbata ga iyalansa da matayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari dangane da Annabi Isa a cikin ƙur'aninsa, wanda wasu lalatattu, fanɗararru, marasa rabo a duniya, marasa rabo a lahira, suka ɗauke shi a matsayin cewa ɗan Allah ne. Wasu kuma suka rufa musu baya, suna taya su murnar yarda da cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Wasu kuma suka riƙe su a matsayin masoya waɗanda za su haɗa kai da su, su ringa yawon da'awa tare, a yi maja tare da su, a yaƙi ahlus sunna. Allah yana cewa: ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laquhum qalu amanna wa idha khalaw addu alaykum al anamila min al ghayzi qul mutu bi ghayzikum, mutu bi ghayzikum, mutu bi ghayzikum. Ku mutu da baƙin cikin ku ya ku maƙiya ahlus sunna, maƙiya masu kaɗaita Allah, masu haɗa kai da arna, da ku da su cikin jaka ɗaya kuke a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Isa muna ƙudurcewa ne abin da Ƙur'ani ya ba mu labari a kansa, shi muke ƙudurcewa game da shi. Allah yana gaya mana dangane da Annabi Isa. Annabi Isa da bakinsa ƙala ice: inni Abdullahi, ni fa bawan Allah ne, ni ba Allah ba ne, ni ba ɗan Allah ba ne ba. Ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Allah ya bani littafi wanda zan kira ku zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Wa ja'alani nabiyyan, ya sanya ni kuma annabi ne ni manzo. Amma banda wannan ni ba Allah ba ne ba, kai ni ban kai matsayin mala'ika ba ma. Wa ja'alani mubarakan ay kathirul khairi. Allah ya sanya ni ni mutum ne mai yawan alkhairi. Allah ya sanya alkhairi a cikin Annabi Isa, amma dai ɗan Allah, amma dai bawan Allah ne ba ɗan Allah ba. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, duk inda nake ina da albarka. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah ya hore ni, ya umarce ni da in dinga sallah, na dinga yin zakka matuƙar ina raye. Wanda ike yin sallah yake yin zakka, wannan yana nuna ma ba Allah ba ne shi, dan Allah baya bauta sai dai a bauta masa subhanahu wa ta'ala. Waja'alani, ya ce wato ainihin wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ya ku kiristoci, ya kasan yanzu kiristocin sun miƙe ƙafa, an samu wasu lalatattu sun buɗe musu ƙofa, wai su ma suna shigowa cikin saha ta da'awa, wai da Ƙur'ani za su tabbatar da Annabi Isa ɗan Allah ne. Ya ku maɓarnata, ya ku maƙaryata, ya ku arna mushirkan kiristoci, ga abin da Annabi Isa ike cewa. Sashin da kuka je kuka ɗauko mutashabihat a Ƙur'ani kuna wato ainihin wukar gindi da shi, ku zo mu karanta waɗannan ayoyi tare da ku. A ina kuma Allah ike yin sallah? A ina Allah ike yin zakka? Sai dai a bautawa Allah, Allah baya bautawa wani. Wa barran biwalidati, sannan Ya sanya ni na zama mai da'a ga mahaifiyata. Allah ice walam yaja, Annabi Isa ike faɗa, Allah yana ba mu labari, Allah ice walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Ya ku yara matasa waɗanda kuke fanɗarewa iyayenku, ba kwa bin iyayenku, wannan ba tarbiyya ce ta mutanen kirki ba, ba haka annabawa suke ba. Ga Annabi Isa yana cewa ni Allah bai sanya ni mai fanɗarewa uwata ba, na zama mara mutunci, mara ɗa'a ga iyaye. Allah bai sa ni haka ba. Ni ina girmama mahaifiyata, ina binta, ina wato ainihin kyautata mata. Allah ike faɗa, Annabi Isa yana cewa wassalamu alayya yawma wulidtu, aminci ya tabbata a gare ni ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, aminci zai tabbata a gare ni ran da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, haka ranar da Allah zai tashe ni ranar alkiyama. Ashe Annabi Isa zai mutu, kuma in ya mutu Allah ya tashe shi. Shi kuwa Allah la ta'khuzuhu sinatu wala nawm, ko gyangyaɗi baya yi, ballantana ya bacci, ballantana ya mutu. Idan Allah i mutu, duk sama da girmanta wa zai riƙe ta? In Allah i mutu, ƙasai da girmansu wa zai riƙe su? Wa zai zuban mana da ruwan sama? Wa zai fitar da tsirrai? Wa zai ba mu lafiya idan ba mu da lafiya? Wa zai ciyar da mu? Wa zai shayar da mu? Waye zai kula da mu idan Allah ya mutu? Wannan ya nuna ma Allah baya mutuwa. Shi ku Annabi Musa, Annabi Isa zai mutu, kuma bayan ya mutu Allah ya tashe shi, ya kira shi gabansa, kuma ya masa hisabi. Ba a wa Allah hisabi, sai dai Allah ya yi hisabi subhanahu wa ta'ala. Annabi Isa yake ba da labari, Allah Maɗaukakin sarki bayan ya zo wannan gaba sai ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan fa shine Isa ɗan Maryam, in ji Allah. Allah bai ce zalika Isa ibni, wannan fa shine Isa ɗana ba, zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa ɗan Maryam. Amma shi Kirista tunda ike jahili ne daƙiƙi baya ganewa, ya ɗauki Annabi Isa ɗan Allah ne. Saboda me? Saboda bai da uba. Allah ya halicce shi ba shi da uba. Sai ya tafi na lalubomar waye uban, sai ya liƙa wa Allah. To ana tambayar Kiristoci, Bible ɗinku ya tabbatar an halicci Annabi Adamu babu uwa babu uba. To waye uban Annabi Adamu, waye uwar Annabi Adamu? Kenan Allah ne baban Annabi Adamu, shine uwar Annabi Adamu? Idan kuma halittar Annabi Isa babu uba ta cancantar da shi ya zama Allah, to Annabi Adamu ya fi shi cancantar ya zama Allah, don shi ba uwa ba uba. Allah ya halicci na Hawwa'u babu uwa, uba ne kaɗai. Ita ma halittarta ta fi ba da abin mamaki fiye da halittar Annabi Isa. Abin normal ne idan mace ga mace dama tana yin ciki ta haihu. To ita kuma babu uwar sai uba. To ya kamata mu ga kuna kafe fastar na Hawwa'u, ita ma kuna mata sujjada, kuna cewa ‘yar Allah ce, Allah ne babarta. Annabi Adamu kenan babanta. Kenan Annabi Adamu ne jima'i da Allah babarta aka haife ta. Abinda in ka zo ka ce wani ɗan Allah ne, abinda kake nufi kenan. Haka Allah ya ce, ta ya zai zama ina da ɗa bayan ban da mata? Allah yana ma ishara ne, in fa ka ce ina da ɗa, kana nufin mun yi jima'i da wata kenan fa aka haifi ɗan fa. Ɓata ɓata ɓatan da yake cikin Kiristanci malam ya isa. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi allazi fihi yamtarun. Wannan shine Isa ɗan Maryamu, zancen gaskiyan nan da suke ƙarya dangane da shi. Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin.
Bai cancanci Allah ba ya riƙi ɗa, subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, saboda cewa Allah ya riƙi ɗa wannan tauye Allah ne, cin mutuncin Allah ne. Shi isa Allah yana cewa bai kamata ba, ba daidai ba ne a ce Allah yana da ɗa, sai ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Allah ya ce idza qada amran, idan Allah ya zartar da hukunci, fa inna ma yaqulu lahu kun, kawai sai Allah ya ce da wannan abu kasance, fa yakunu, kawai wannan abu sai ya kasance. A wannan gabar akwai wata shubuha guda biyu da nake so na warware mana. Wasu daga cikin musulmi suna fadawa cikin shirka ba su sani ba, su zaci cewa kalimatu kun da ita da Annabi Isa abu ɗaya ne, saboda Allah ya ce Annabi Isa kalmar sani alqaha ila Maryam, sai ya zaci Annabi Isa shine kun ɗin. Faɗin kun wannan siffar Allah ce subhanahu wata'ala, don zancensa ne. Idan ka ce wannan kalmar ita ce Annabi Isa, to yanzu ya zama Annabi Isa ma wani yanki ne na Allah, kenan dai ya tabbata Allah ɗin. Kalmar kun daban, Annabi Isa kuma daban. Kalmar kun umarni ne daga Allah na wani abu ya kasance, sai kuma abin ya kasance shine Annabi Isa. Kaga umarnin daban, abin da kuma ya kasance ɗin daban. Allah ya sa an gane wannan. Kalmar kun daban. Sana akwai wa'anda suke ƙetare iyaka, suna cewa ai shi Allah lamarinsa bainal kafi wa nuni ne, tsakanin kafin da nunin ne abin yake faruwa. Ba haka ba ne, ƙarya ne. Allah cewa sai ya ce kun, da kafin ɗin da nunin ɗin sai sun haɗu sun ba da ma'ana abin yake kasancewa. Allah ya sa ana tare da ni. Allah maɗaukakin sarki ya ce, zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ya ku bayin Allah masu girma, wannan shine Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, yake bayani a cikin zanin goyo yana jariri na wane ne shi. Muna ƙudurcewa aƙidar mu dangane da Annabi Isa shine abin da Ƙur'ani ya karantar da mu, shine abin da Ubangijinmu ya sanar da mu a cikin Ƙur'ani. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu, sun zama kafirai. Yanzu zaka samu wani lalataccen musulmi, in ka ce wa kiristoci kafirai, in ka ce musu arna, sai ce ya ka daina ce musu arna, su fa ba arna ba ne, kiristoci ne, ba kafirai ba ne. Ƙarya ne, arna ne, kiristoci ne, kiristoci ne kuma arna ne kuma mushrikai ne kuma kafirai ne. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu, sun zama kafirai, sun zama arna waɗanda suka ce inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, wanda suka ce Allah shine Isa ɗan Maryam. Annabi Isa yana cikin ulul azmi minar rusuli, manyan manzannin nan guda biyar. Annabi Isa a cikin manzannin guda biyar, Allah ya yi masa falalar da bai yi wa sauran ba, ya haife shi ne, akai ya halicce shi ne babu uba, da kalmar kun fayakun. Annabi Isa Allah ya mar matsayi da daraja mai yawa, amma duk da haka Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sun zama kafirai wanda suka ce Allah shine Isa dan Maryam. To yaya kuma wanda ya nuna wani wanda ba Isa dan Maryamu ba ya ce wannan shine Allah? Sai kaga bidiyon wani yana zaune kinkirin da babban rigarsa, sai ya nuna shi, wani yana nuna shi yana cewa wannan shine Allah, wannan shine annabi, wannan shine. Ko ta yaya za a ya zama Allah, ya zama annabi, kuma ya zama shehu? A kai ne baka gane ba, saboda aqidar wahdatul wujud, ai komai Allah ne, shehun Allah ne, annabi Allah ne, Allah Allah ne, kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, su ma Allah ne, kowa Allah ne. Shi isa wani ya ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna, ice kai da kare da are Kuma ba ne face allolinmu. To in dai waɗannan su Annabi Isa suka riƙe suka ce Allah ne, Allah ice laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam wa qala al masih ya bani Isra'ila. Bayan kwashi Annabi Isa ga abin da ya kira su zuwa gare shi, ya ce ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah mahalicina mamallakina mahalicinku mamallakinku. Innahu may yushrik billahi, ku sani ya ku banu Isra'ila yanda lamarin yake, duk wanda ya haɗa Allah da waninsa, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya haramta mar aljanna, ba zai shiga aljanna ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafewa in aka haɗa shi da wani. Ka mutu kana shirka, laqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta ma aljanna. Duk yawan waɗanda suka yi ma sallah, aikin banza ne, ba zai yi maka rana ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-naru, makomarsa ita ce wuta, wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai waɗanda suka mutu suna haɗa Allah da waninsa a cikin sunayensa ko sifofinsa, a cikin rububiyarsa ko kuma a cikin uluhiyarsa, waɗannan wa ma'wahumun naru, makomarsu ita ma wa ma'awahun naru, makomar irin wannan shine wuta. Allah ya ce azzalimai ba su da wanda zai iya kwatarsu. Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka ita ce mafi girman zalunci. Allah yake cewa rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Ba wani da ya isa je ya kwato 'yan wuta daga wuta. Wanda ya maka alkawari, mu ne su shehuwa ne, za mu kwaso ku daga wuta, za mu zuba ku a babbar riga mu kai ku aljanna, ƙarya yake yi. Wa malin zalimi min ansar. Duk wanda ya mutu yana shirka, ba wanda ya isa ya ƙwace shi a wajen Rabbul Izzati wal Jabarut. Allah maɗaukacin sarki ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalisu thalathatin. Sun zama kafirai, arna, mushrikai, waɗanda suka ce Allah shine ɗayan uku. Allah shine ɗayan uku, suka ce Allah uku ne, sun zama arna. To yaya wanda kuma suka ce komai Allah ne? Su wannan ca suka yi uku ne, Allah ice sun zama arna. Shi kuma wancan caye kowa ma Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma min ilahin, babu abin bauta bisa ga cancanta, illa ilahu wahid, sai abin bauta guda ɗaya tal. Allah ya ce wa illam yantahu amma yaquluna, idan ba su hannu ba daga abin da suke faɗa na shirka, na haɗa Allah da waninsa, na cewa Allah uku ne, a gaya wa Kiristoci idan ba su hannu ba sun daina cewa Annabi Isa Allah ne, Allah ice la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Tabbas azaba mai raɗaɗi za ta same su ranar alkiyama, za su shiga wuta su dawwama a cikinta. Waɗannan su ne Kiristoci. Wannan ita ce aƙidar Musulunci a kansu. Wannan shine Annabi Isa. Wannan ita ce aƙidar Musulunci akan Annabi Isa. Amma abin mamaki da ike abin mamaki yana da yawa baya ƙarewa, ya ku bayin Allah, za ka ga wani mutum wanda yake da'awar imani, mai da'awar cewa shi musulmi ne, a irin wannan kwanaki, a watan Disamba da ake yin bikin kintsa mushe, a watan Disamba da ake yin murnar sabuwar shekara, za ka tarar da wani da yake da'awar musulunci, da yake da'awar imani, da yake da'awar bin Ƙur'ani, da yake da'awar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka gan shi yana yi wa Kiristoci murnar bikin kewayowar ranar haihuwar ɗan Allah.
A rayawar Kiristoci suna ganin an haifar wa Allah ɗa, Allah ya yi jima'i da wata mata, an haifar mar ɗa 25 ga watan Disamba. A rayawarsu ranar suke wa ɗan maulidi, ranar suke mar birthday, ranar suke mar kaza. Sai ka ga wani musulmi yana taya su murna, happy Christmas, happy Xmas, happy kaza, happy New Year, happy kaza, yana yi musu, yana musu, ina taya ku murnar kewayowar ranar da aka haifar wa Allah ɗa, ina taya ku murnar kewayowar tuna Allah ya yi jima'i da wata mata. Shine abin da maganar ka take nufi. Mutum yana da'awar musulunci kawai wai saboda wani arne mushiriki maɓarnaci mai cewa Allah uku ne, abokinka ne, wai kun yi makarantar boko tare, saboda wai abokinka ne a gurin aiki, wai saboda kuna harkar kasuwanci da shi. Da Allah ya halatta ma harkar kasuwancin bai ishe ka ba? Da Allah ya ga dama sai ya ce haramun ne ka siya ko ka siyar wa arni, amma sai ya ƙyale ku, ya halatta ka je ku yi harkar kasuwanci da shi, ya halatta ka je ku yi makarantar boko ɗaya tare da shi, amma addininka yana da iyaka. Sai su ringa zurma ku, ku ranar sallah sai su turo muku da happy Eid al-Mubarak, happy kaza, happy kaza, kai kuma sai ka ga cewa to su ma sun yi mini, ya kamata in rama biki. To sun addinin su ya ba su dama su yi fa, kai naka bai baka ba. Su a nasu in sun yi ma ba su fita daga addinin ba, kai kuma a naka in kai musu zaka fita ne daga naka addinin. To kana nan ka zuba ido, za ka tarar wasu suna wato ainihin yi musu murnar tuna ranar da Allah aka haifar wa Allah ɗa. Allah ko yana cewa badi'us samawati wal ardi, Allah shine maƙagin sammai da ƙasai, anna yakunu lahu walad, anna yakunu lahu walad, anna yakunu lahu walad. Ta ya za a ya zama yana da ɗa? Allah ya ce ta ya za a ya zama yana da ɗa walam takun lahu sahiba, bayan ba shi da mata, bai yi jima'i da kowa ba, ta ya za a ya zama yana da ɗa? Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shi ya halicci kulla shay, da abin da ba shi ba Allah ne ya halicce shi. To ta ya za a yi ka ɗauko wani a cikin halittarsa ka ce ɗansa ne? Allah ice kuma yana sana da komai. Duk ɗan iskan da ya tura musu SMS don kan mu gani ma bai sa a Facebook ba, ta message ɗin waya i tura, Allah yana sani, masani ne da komai. Ta WhatsApp ka tura, Allah yana nan yana sani. Kamfanin WhatsApp ma suna iya dawo ma da message ɗin da ka tura shekara aru aru, ballantana Allah. Kana zaune za ka ga Facebook sun dawo ma da wani postin da kai na shekara 10 da ya wuce, ballantana Allah. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Ya ku musulmi, duk wanda ya taya Kiristoci murnar haihuwar Annabi Isa, ko ya je ya tura musu da wani message na barka da Kirsimeti, to ya sani yana tare da su, yana tare da su. Allah zai zuba su a jaka ɗaya. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara a matsayin majibinta lamari, masoya, makusanta. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'dhin, su fasashin su masoyin sashi ne. Kai wanda daƙiƙi ne baka gane haka ba. Wane irin kisa ne Isra'ila Yahudawa ba sa yi wa Falastinawa? Wane irin zubar da jini ne? Wane irin take ‘yancin ɗan adam ne Isra'ila ba ta yi a Falastin? Wane irin genocide ne ba Isra'ila ba ta yi a Falastin? Ba Yahudawa ba ne? Kun ji Amerika Nasarawa sun ƙalubalance su, goyon bayansu masu ke yi. Ku kuma a ina kuka yi wa Kiristocin Najeriya genocide? A ina ne? A faɗi gurin, a ina ne?
Asali duk rigimar da ka gani a ƙasar nan, in ka bi ta ka je ta, za ka tarar Kiristocin Najeriya su suka tsokano ta. Ko a yankin Jos da ake maganar Fulani suna biyo dare su zo su karkashe su, su suke tsokanar Fulanin su karkashe su, su sace musu shanu, su kuma su da su rama. Kwanan nan nan ba a faɗa ne, gashi nan a Taraba, ka je ka binciki 'yan Taraba ka ji irin kisan da Kiristoci suke musu. Ba daban su ma sun tashi tsaye ba, da tuni sun karar da musulmin Taraba. Wani irin kisa ne ba a yi wa musulmi ba a Zangon Kataf? Ba ma kula su sai in sun kula mu. Ga su nan suna yawo a tsakaninmu, babu ruwanmu da su. Gari guda suke shimfiɗawa nan, in ka je wajen Fanisau ce mata ake sabuwar Onitsha. Kai kana musulmi Bahaushe ma in suka ga dama baka isa ka shiga wajen ba. Waye ya damu da su? Amma aka ce wai kuna musu genocide, wai kuna musu kisan kiyashi, kisan kare dangi, wai za a kawo muku hari. To mu ɗauka ma ana yin genocide ɗin. Idan ana yin genocide ɗin, don me yasa ba ku hana na Palestine sai kuma ku haɗu ku hana na America ba? Don iyayen Trump in ya taho daga America zai zo Najeriya, sai ya fara tarar da Isra'ila da Palestine kan ya zo Najeriya. Me isa bai fara yin maganin can ba? Saboda musulmi ake kashewa. Nan kuma ƙiri-ƙiri ya ce ana yin Christians genocide, ana kashe Kiristoci. Duk musulmin da ake kashewa babu ruwansa. Ka kalli bom ɗin da aka sa a masallacin cikin gari na Kano, a Central Mosque na Kano, suwa aka kashe? Wani ya ce mini yana gurin, ice bayan bom ɗin ya tashi, ya ce ka san daidai da kalin gwamna? Na ce e. Ice yara ne a wajen sun taru sun zo sallah, da bom ɗin ya tattara su gaba ɗaya ya haɗa su da dakalin gwamna, sai gagawar yara tari guda kawai a zuba a wajen. Aka nakasta wasu, aka karkashe wasu. Da suka so suka kawo hari FCE Kano, yawancin wa'anda aka kashe su waye? Musulmi ne. Da suka kai hari Bamfai, suwa aka kashe? Harinsu na farko a ya sunansa a Zone 1, suwa aka kashe? Suwa aka ringa kashewa a Maiduguri? Suwa aka ringa kashewa a guri kaza? Duk wannan tunda musulmi ake kashewa, babu komai, babu wanda ya ce ana genocide. Matsalar tsaron Najeriya a kudancin Najeriya take faruwa ko a arewacin Najeriya? Arewacin Najeriya. Mu ne Boko Haram ta ragargaje mu, ta tashi gari, ta rusa birane, ta mai da yara marayu, ta mai da mazaje zawara, ta mai da mataye zawarawa, ta mai da mazaje bagwari, ta hana noma, ta karya kasuwanci, ta lalata ilimi. Bayan ta yi sauƙi kuma kidnapping da banditiri ya ɗora. Amma duba matsala, tunda suwa ake kashewa? Musulmi. To shine Allah yake gaya muku, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Kar ku riƙi Yahudu da Nasara a matsayin masoya. Ba'duhum awliya'u ba'din, sashin su majibincin lamarin sashi ne. Allah ya ce wa may yatawallahum minkum, duk wanda yake jibintar lamarinsu, yake son su, yake goyon bayansu a cikinku, sai Allah ya ce fa innahu minhum, shi ɗin yana cikinsu. Kana son Yahudu da Nasara ko kana goyon bayansu ko za ku ringa tafiya wa'azi tare ko abokanka ne ko, Allah ya ce fa innahu minhum. Akwai wani goyon bayansu da za ka yi fiye da ka taya su shirkar da suke yi, ka musu murnar an haifar wa Allah ɗa? Akwai wani goyon baya da ya fi wannan? To wanda ya haka, fa innahu minhum, in ji Allah ya ce shi ma yana cikinsu. Allah ya zuba su a jaka ɗaya. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai. Allah a cikin wannan hatsaniya da ruɗani da cakuɗa Ƙwaƙwalwa da ake ciki, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka ije mu daga ƙarya, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu kauce mata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.